والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A darasin da ya gabata, idan ana tare da mu, muna kan jero falala na kalifa na biyu, kalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Umar ɗan Khattab na biyu, wanda ya taka rawar gani wajen aiki wa musulmai da musulunci, wanda ya bar tasiri wanda har a yanzu haka muna ganin tasirinsa, Allah yarda da shi, Umar ɗan Khattab. Idan ana tafe tare da mu, mun irgo falala na wannan sahabi, Allah yarda da shi, Umar ɗan Khattab, wajen guda 12, wanda har yanzu dai ba mu gushe ba, muna nan kan jero falalan wannan sahabi Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, saboda yana da falala mai tarin yawa. Ba za mu iya iyakance falalan Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi ba a 'yan waɗannan zaman maki namu, sai dai za mu ɗan kawo 'yan misalai da suke bayyana mana falalan wannan sahabi, Allah yarda da shi. Falala ta 13 wadda a kanta za mu tashi a wannan darasi namu na yau shine shiddatu muhabbatihi lin nabi sallallahu alaihi wasallam, tsantsan soyayyen Umar ɗan Khattab da yake yi wa Annabi, Allah yarda da shi. Umar ɗan Khattab da yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata cikin hadithi ingantacce wanda Imamu Ahmad ya fitar da shi, da shi da Imamu Tabarani da Ibn Hibban da Al-Hakim. Hadithin an samo shi daga Ibn Abbas, Allah yarda da shi. Ya ce wata rana, in ji Ibn Abbas, Allah yarda da shi, da shi da babansa gaba ɗaya, Allah yarda da su gaba ɗaya. Ya ce wata rana Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, ya shiga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali Annabi yana bacci akan tabarma. Wannan tabarma da Annabi ya kwanta yake bacci a kai ta yi shati a bayan Annabi, ta yi gurbi a bayan Annabi, har ya fito ya nuna alama. Umar da ya ga haka, Allah yarda da shi, sai ce, ya manzon Allah, da ka riƙi shimfiɗi wanda ya fi wannan mai laushi, wanda za ka kwanta in ka tashi ba zai yi ma illa a jikinka ko a wani ɓangare na jikinka ba. Wato ka samu shimfiɗi wanda yake mai laushi da zai fi haka ya manzon Allah. Saboda tausayawa Annabi da Umar ɗan Khattab yake yi da kuma soyayya da yake nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani martani Annabi ya mayar wa Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, sai ce, mali walid duniya, ma mathali wa mathalud duniya illa karakibin sara fi yawmin sa'ifin fastadalla tahta shajaratin sa'a Min nahar thumma raha wa tarakaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa Umar, me ya haɗa ni da duniya? Ita ma duniya me ya haɗa ta da ni? Aini da duniya ba komai ba ne face mahayi, matafiyi wanda yake cikin halin tafiya, sai ya ɗan yada zango ya ɗan huta saboda tsananin zafi a ƙarƙashin bishiya na ɗan awa ɗaya, ya tashi ya ci gaba da tafiyarsa. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Umar. Wato Annabi ya kamanta yanayin zamansa a duniya da yanayin zaman matafiyi a ƙarƙashin bishiya da ya da zango ya huta. A lokacin da mutum yake halin tafiya, burinsa ya ga ya isa inda yake so ya je. Ka tashi daga gari kaza za ka je gari kaza, ai burinka ka ga ka cimma wannan tafiya taka, ka isa wannan gari da kake so ka je. Amma gajiya ko zafin rana zai iya sa ka kaya da zango a wani guri, ka ɗan huta na ƙanƙanin lokaci, sai ka ci gaba da tafiyanka. To haka Annabi ya ɗauki rayuwarsa a duniya, tamkar matafiyi ne yana tafiya, sai ya yada zango ya ɗan huta ya ci gaba da tafiyarsa ya isa inda yake son zuwa. To haka Annabi ya ɗauki rayuwar duniya, kamar ya yada zango ne ya ɗan huta ya ci gaba da tafiyarsa. Kaga lokacin da mutum ya yada zango a guri, ai ba zai shantake ba, ba zai bararraje ba, saboda ya san gurin ba gidansa ba ne. Ko da baƙunta ka je wani gari, ba za ka bararraje ka shantake ba, saboda ka san gurin ba gidanka ba ne. Ballantana a ce a kan hanya ne kake tafiya, ka ɗan yada zango ka ɗan huta ka ci gaba da tafiya. Ai kaga nan ne ma za ka ji cewar ba wani tanadi da za ka yi ma wannan guri da ka yada zango. A'a, kawai za ka ɗan huta ka ci gaba da tafiyanka. To haka Annabi ya ɗauki rayuwar duniya, yasa Annabi bai damu da ita ba, bai damu da ya mata tanadi ba, sallallahu alaihi wasallam. Yake gaya wa Umar, Allah yarda da shi, cewa shi da duniya tamkar matafiyi ne, yana cikin tafiya saboda tsananin zafin rana ya yada zango ƙarƙashin wata bishiya ya ɗan huta ɗan sa'a guda ya ci gaba da tafiyarsa. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gayawa Umar, Allah yarda da shi. Malamai sun fitar ƙarƙashin wannan hadithi cewa tsantsan soyayya ne na Umar da yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya tausaya masa akan kwanciya da ya yi kan wannan tabarma har ta masa shati a bayansa. Sannan abu na biyu da suke bayyanawa da yake ƙara fito da soyayyar Umar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsantsan koyi da Umar yake yi da Annabi, da yanda yake tsantsanin ya ga an saba wa Annabi. Dama asalin soyayya na tafe da me? Da biyayya. Wanda kake son shi zaka ga kana masa biyayya 100%, kuma duk abin da ya aikata kai ma kana sha'awan a ce ka aikata irin wannan abu. To haka rayuwar Umar yake, yana sha'awan aikata abubuwan da duk Annabi ya aikata, sannan yana sha'awa ya ga wasu sun aikata. Wanda ya kauce hanya har yakan yi yunkurin ɗaukan mataki a kansa, abin nufi wanda ya kauce hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiya a kai. Duk wannan yana gwada mana tsantsan soyayyen Umar, Allah yarda da shi, wa Annabi. Wannan falala ce daga cikin falalan wannan sahabi, Allah yarda da shi da sauran sahabbai gaba ɗaya. Falalansa na 14 da malamai suke faɗi shine firaru shaitanu min, gudun shaiɗan da yake yi wa Umar. Wato shaiɗan guje wa Umar yake yi, baya yarda su haɗu da Umar. Idan ya ga Umar sai ya tsere a guje, baya yarda su haɗa hanya da shi da Umar. Ya tabbata cikin hadithin da Bukhari ya fitar da shi, wanda aka samo daga Sa'ad ɗan Abi Waqqas, Allah yarda da shi, ya ce ista'adhana Umar ibn al-Khattabi ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa indahu niswatun min Quraish yukallimnahu wa yastakthirnahu aliyatan aswatuhun ala sautihi. فلما استأذن عمر بن الخطاب قمنا فبادرنا الحجاب، فأذن له رسول الله صلى الله عليه وسلم، فدخل عمر ورسول الله صلى الله عليه وسلم يضحك، فقال عمر: أضحك الله سنك يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: عجبت من هؤلاء اللاتي كن عندي، فلما سمعنا صوتك ابتدرنا الحجاب. فقال عمر: فأنت أحق أن يهبن يا رسول الله. ثم قال عمر: يا عدوات أنفسهن، أتهبنني ولا تهبن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقلنا: نعم، أنت أفض وأغلظ من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إيها يا ابن الخطاب، والذي نفسي بيده ما لقيك الشيطان سالكا فجا قط إلا سلك فجا غير فجك. Wannan hadithi, kamar yadda muka ambata a farkonsa, Bukhari ya fitar da shi a cikin littafinsa as-sahih. An samo daga Sa'ad ɗan Abi Waqqas. Ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, a tare da shi akwai wasu mata. Sai Umar ɗan Khattab, Allah ya yarda da shi, ya zo ya nemi izini. Waɗanne mata ne waɗannan? Malamai sun yi saɓani wajen bayyanawa waɗanne mata ne. Wasu malaman suka ce Annabi yana zaune da matansa ne. Wasu suka ce a'a, matan Annabi da wasu mata wanda ba na Annabi ba. Wasu suka ce a'a, ba matan Annabi ba ne, wasu mata ne daban suka zo suna tambayan Annabi ya ba su ciyarwa, ya ba su abun duniya. Kusan zance da malamai suka fi rinjayarwa shine magana na uku, cewa ba matan Annabi ba ne kuma babu matan Annabi a ciki, saboda maganan Umar da ya yi cewa ya aduwatin anfusihinna. Matan Annabi, Umar ba zai gaya musu haka ba, iyayen muminai, sannan kuma a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umar ba zai ce musu ya abokan gaban kawunan su ba a gaban Annabi, sannan kuma koma ba a bayan idon Annabi ba zai gaya musu haka ba, saboda mata ne na Annabi kuma iyaye ne na muminai. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam iyayen muminai ne, dukkan muminai iyayensu ne. Umar kuma yana cikin muminai, Allah yarda da shi. Abin nufi, zancen da ya fi rinjaye ba matan Annabi ba ne, wasu mata ne daban suka zo gurin Annabi da wata buƙatarsu, kamar yadda malamai suka yi bayani cikin littattafai na sharhi na hadisai da kuma littattafai na tarihi. Kuma shine maganan da ya fi shahara, ya fi rinjaye gwargwadon lafazi da ya zo a cikin siyaƙi na hadithi ɗin, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba. Annabi yana zaune tare da wannan mata, suna bijiro masa da irin bukatunsu. Sai Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, ya zo ya nemi izini a ba shi dama ya shigo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma wannan mata suna ciki, suna tare da Annabi, suna magana, suna yawaita magana da neman abin da suka zo domin sa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin da suka ɗaga sautinsu, muryansu ya ɗagu, a lokacin ne shi kuma Umar ya zo yana nema a bashi izini gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Riwayar ta ce aliyatan aswatuhunna ala sauti, su wa'annan mata da suke gurin Annabi suna ɗaga muryansu sama da muryan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me za mu fahimta a nan? Kenan sun yi kuskure kenan wayannan mata da suke ɗaga muryansu sama da muryan Annabi, tunda Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaga muryoyinku sama da muryan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi anan kuma cikin hadithin ana cewa an rawaito cewan suna ɗaga muryansu sama da muryan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To malamai sun yi ƙoƙarin fito mana da abin da wannan lafazi na wannan hadithi ke nufi. Imamul Aini a cikin littafinsa Umdatul Qari ya ce abin da ake nufi a nan cewa suna ɗaga muryansu sama da muryan Annabi, haka ne, suna ɗaga muryansu sama da muryan Annabi, amma a lokacin wannan ayar ta hani ba ta sauka ba. Ayar da ta sauka take hana muminai su ɗaga muryansu sama da muryan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a saukar da wannan aya ba.
Wato idan mun kula, abin burgewa dangane da malaman sunna, malaman musulunci na ƙwarai, a duk lokacin da aka kawo labari ko kissa a kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sukan yi ƙoƙarin ɗaukansa a mafi kyawun fiska. Wato duk lokacin da aka kawo kissa take magana kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sukan yi ƙoƙari malamai su fito da wannan kissan ta mafita mafi kyawu. Wato ba sa fito da ita ta mummuniyar mafita, saboda yadda aka san sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da taka tsantsan wajen saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda aka san tarbiyya da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka taso a kai, ba sa saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa saba wa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na ayoyi na Alkur'ani ko hadisi. To shi yasa duk lokacin da aka kawo wani kissa wanda kusan za a iya fahimtar cewa kamar ya saba zahiri na wata aya ko hadisi, malamai sukan yi ƙoƙari su fito da abin da wannan lafazi ke nufi, saboda sanin su ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba za su taɓa saba wa Annabi ba, ba su taɓa saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ko da sun yi bisa kuskure ba sa yi da gangan, ko da sun yi bisa kuskure ba sa dogewa a kai, nan da nan za su dawo su bari. Wannan magana na farko kenan da malamai suka yi. Suka ce lokacin da Umar ya zo yake neman izini gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan mata suna gun Annabi suna ɗaga muryarsu. Lokacin ayar da ta sauka take hana muminai su ɗaga muryarsu sama da muryar Annabi ba ta sauka ba. Kaga kenan a nan bai zama laifi ba, ba laifi suka yi ba saboda ba su san cewa hakan kuskure ba ne, aya ba ta sauka ta hana ba. Kenan in sun ɗaga muryansu sama da muryan Annabi ba kuskure ba ne, tunda babu nassi da ya sauka ya hana. A lokacin ayar hani ba ta sauka ba wacce take hana muminai su ɗaga muryansu sama da muryoyin Annabi. Wannan taujihi na farko da malamai suka yi kenan. Taujihi na biyu da malamai suka yi, suka ce a'a, zai iya yiwuwa saboda yawansu, suna maganansu da ƙasa da na Annabi, amma saboda yawansu muryoyinsu su ma sun yi yawa, sai suka ɗaukaka sama da muryan Annabi, saboda muryan Annabi shi kaɗai ne, muryarsa kaga ta mutum ɗaya ce, su kuma muryoyinsu ta mutane da yawa ne. Lokacin da muryoyin mutane da yawa suka taru a guri, zaka ji sun ɗagu sama da muryan mutum ɗaya. Kenan ba wai sun ɗaga muryan nasu sama da muryan Annabi ba ne, a'a, muryoyin nasu ne da suka haɗu suka yi yawa sai suka ɗaukaku sama da muryan Annabi, saboda muryan Annabi shi ɗaya ne, su kuma muryoyinsu da yawa ne. Wannan shine taujihi na biyu da wasu malamai suka yi. Taujihi na uku da wasu malamai suka yi, suka ce a zai iya yiwuwa cikinsu akwai wacce take da babban murya, amma wannan taujihin wasu malamai suka ce taujihi ne mai rauni, ba zai samu shiga a wannan guri ba, tunda ai a can cewa aka yi aliyatan aswatihinna, suna ɗaga muryoyinsu, ba a ce mace ɗaya ce take ɗaga muryarta ba. Kaga da mace ɗaya ce take ɗaga muryarta, za a zo da siyakin yana nuna cewa a cikinsu akwai wacce take ɗaga muryarta. A sai aka ce suna ɗaga muryoyinsu. Kaga kenan wannan taujihi na uku ba zai samu shiga ba. Wasu wa taujihi na huɗu suka ce a'a, zai iya yiwuwa ɗaga muryansu da suke yi saboda sanin taushin Annabi da suka yi da afuwar Annabi da sauƙin Annabi yasa suke ɗaga muryansu. Shi ma wannan ba zai samu shiga ba, saboda Annabi baya tabbatar da mutane kan kuskure. Taujihi na ƙarshe suka ce a'a, zai iya yiwuwa hanin da ya sauka a cikin Alkur'ani cewa kar ku ɗaga muryoyinku sama da muryoyin Annabi ya keɓanta ne da maza ban da mata. Wannan shi ma ba zai samu shiga ba, babu wani dalili da ya gwada mana an keɓe maza da hani ban da mata. Duka in an kira muminai maza da mata duk sun shiga, in umarni ake bayarwa duka sun shiga, in hani ake yi duk sun shiga, maza sun shiga, mata sun shiga. Maganan farko shi ya fi inganci, cewar zai iya yiwuwa lokacin da suke magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ɗaga muryoyinsu, zai iya yiwuwa a lokacin ayar hani bata sauka ba, cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Zai iya yiwuwa wannan lokaci ayar da ta sauka take hana muminai su ɗaga muryoyinsu sama da muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam bata sauka ba.
To Umar ya nemi izini a bashi dama ya shiga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya yi izini wa Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi. Ya ce a ce masa ya shigo. Lokacin da aka yi izini wa Umar, kumna fabadarna hijaba, nan da nan sai suka yi far suka tashi suna ta sanya hijabansu. To kenan a wannan lokaci ba hijabi suke zaune? Malamai suka ce wannan ma za a iya ɗauka a wannan ɓangare ɗin cewa lokacin da suke zaune a wannan yanayi ba a saukar da ayar hani akan mace, akan ba a saukar da ayar hijabi ba, ba a saukar da ayar hijabi ba. Shi yasa suke zaune a wannan yanayi. Lokacin da Umar kuma ya nemi izini a bashi dama ya shigo, nan da nan sai suka tashi suka sa hijabansu saboda sanin yanayin Umar da suka yi baya wasa, Allah yarda da shi. To lokacin da Umar ya shiga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Annabi ya yi dariya. Umar da ya ga Annabi ya yi dariya sai ce, ya Rasulallahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita farin cikinka. Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita farin cikinka ya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato abun ya burge Umar ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Umar, ajibtu min haula illati kunna indi falamma sami'na sautaka ibtadarna alhijab. Yace na yi mamakin waɗannan matan da suke tare da ni. Lokacin da suka ji sautinka kana shigowa, nan da nan sai suka yi farar, kowa tana sa hijabinta. Sai Annabi sallallahu sai Umar dan Khattab, Allah yarda da shi, ya ce to ai Annabi kai ka fi cancanta a ga kwarjininka. Wato kwarjinin Umar suke gani yasa suka tashi suke sa hijabansu saboda tsoronsa da suke, Allah yarda da shi. Sai Umar yake mamaki ya ce to ai Annabi shi ya fi cancanta a ga kwarjininsa a kan ni. Wato yana nuna girman Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗaukakarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi aminci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Umar ya ce ya abokan gaban kawunansu, yake magana da su waɗannan mata ɗin. Ya ce shin yanzu kuna ganin kwarjini na, kuna ganin girma na, amma ba kwa ganin kwarjinin Annabi sallallahu alaihi wasallam? In ji Umar yake gaya musu, ransa ya ɓaci. Ya za a yi suna ganin kwarjininsa amma ba sa ganin kwarjinin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai suka amsa wa Umar suka ce na'am, anta afaddu wa aghladu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce i muna ganin kwarjininka sama da na Annabi saboda kai kafi Annabi zafi, kai kafi Annabi tsanani, yasa muke ganin kwarjininka sama da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka gaya wa Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi. Malamai suka ce to kenan yanzu a nan za mu fahimci cewar wata siffa ce da Umar da Annabi suka yi tarayya a cikinta, Umar ya ɗara Annabi a kai, tsanani da zafi, tunda sun ce kai kafi Annabi tsanani, kafi Annabi zafi, kenan Annabi yana da tsanani yana da zafi, amma nasa bai kai na Umar ba, Umar ya fi shi. Kenan za mu fahimci haka wannan hadithi ɗin. Alhali Allah subhanahu wa ta'ala ya kore tsanani da zafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani. Allah na cewa walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mai zafi, ya zama mai tsanani wajen mu'amala, da duk sahabbansa sun watse daga gare shi. Amma sai Annabi, sai Allah ya sanya shi ya zama mai taushi, mai sauƙin mu'amala, yasa suke tare da shi, ba sa son rabuwa da shi. Wato wannan yana gwada mana ana so mutum ya zama mai sauƙi, mai taushi, mai sanyi wajen mu'amala da mutane, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To taujihin da malamai suka yi a wannan gaba ɗin suka ce a'a, abinda suke nufi kai kafi Annabi tsanani, kafi Annabi zafi, ba wai suna siffanta Annabi shi ma da wannan siffa ɗin ba ne. A'a, suna so su gwada hali da Umar yake ciki na zafi da yake yi. Kuma Umar yana zafi ne a ina?
Gurin saɓawa Allah. In kaga Umar ya yi zafi, to a gun saɓawa Allah ne subhanahu wa ta'ala. In kaga Umar ya yi zafi, gurin barin abin da annabi ya zo da shi ne. Allah yarda da Umar ɗan Khattabi. Wasu malamai suka ce a'a, zai iya yiwuwa annabi yana da zafi amma ba akan muminai ba. Yana da zafi, yana da tsanani, ba akan muminai ba. To ta wannan ɓangare ɗin za su iya tarayya da Umar a wannan ɓangare, Umar nasa ya ƙaru, wanda zai iya yin zafi akan muminai in sun saba wa Allah. Annabi kuma zai yi zafi akan kafirai da munafukai kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani. Wato za su iya tarayya a wannan siffa na zafi da tsanani wajen annabi zai zafinsa ya taƙaita kan kafirai da munafukai, Umar kuma zafinsa yana nan kan kafirai da munafukai, kuma yana kan wanda ya saɓawa umarnin Allah cikin muminai. Kaga kenan waccar aya da Allah subhanahu wata'ala ya ce walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik, ba ta yi karo da wannan hadithi na magana da wa'annan mata suka yi cewa anta afadhu wa aghladu min rasulillah. Wato babu karo tsakanin ayar da hadithin. Ayar tana cewa da annabi ya kasance mai zafi mai tsanani da sun watse daga gare shi. Nan kuma hadithin maganan matan suna cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai ka zafi ba, kenan annabi yana da zafi amma nasa bai kai na Umar ba. To shine malamai suka ce eh, annabi yana da zafi amma akan kafirai da munafukai, saboda faɗin Allah subhanahu wataala ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina, sai Allah ya ce mi waghluz alaihim, ya kai annabi kai yaƙi kafirai, ka yaƙi munafukai, kuma ka yi musu kunci, ka musu tsanani. Kaga kenan a ina ne kuncin annabi da tsananinsa? Akan kafirai da munafukai. Ina fata mun fahimci wannan. To gashi mun ɗauko bayani kan wannan hadithi ɗin, lokaci ya ƙure mana, za mu tsaya a nan zuwa darasi na gaba. In mun zo za mu ƙara shi fassaran wannan hadithi ɗin, kuma mu duba mu ga a ina ne a Umar ɗan Khattabi falalarsa ta fito wajen tserewa da shaidan yake yi wa Umar, baya yarda su haɗu. Kusan hadithin mun kawo shi ne don mu kafa dalili cewa shaidan gujewa Umar yake, baya yarda su haɗu da Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi. Za mu takaita a nan. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kurakurai, Allah ya gafarta mana. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا.